الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ للرضوان الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huduba ta yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 2 ga watan Zulhijja bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad ɗan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 1 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci na Juma'a da yake a nan Area 10, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan falala da kuma alkhairai da ke cikin kwanaki 10n farko na wannan wata da muke cikinsa, wato watan Zulhijja. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta farin jakada Muhammad ɗan Abdullahi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, da iyalan gidansa da sahabbansa da wayanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu girma, mu sani cewa daga cikin hikimomin Allah shine yana halittar abin da yake so, sannan kuma ya zaɓi wani abu daga cikin halittunsa ya fifita shi akan sauran halittu. Ubangiji ta'ala ya fifita daren Lailatul Qadari, ya kuma zaɓe shi ta yadda a cikin dararen shekara babu wani dare da ya kai falala da daraja kamar daren Lailatul Qadari. A cikin garuruwa, Allah ta'ala sai ya zaɓi garin Makka, ya sa ya zama shi ne the best city in the world. Babu wani gari da ya kai shi daraja da falala. Haka Allah ta'ala ya zaɓi watan Ramadana ya fifita shi akan sauran watannin da ba shi ba. Kamar haka ne kuma Ubangiji ta'ala daga cikin mala'ikunsa sai ya zaɓi mala'ika Jibril alaihi salam, sai ya fifita shi akan dukkanin mala'iku. Daga cikin mutane, Allah ta'ala sai ya zaɓo wasu da ake ce ma annabawa, sai ya ba su daraja da fifiko da matsayi akan sauran mutane da ba su ba. Daga cikin annabawan sai Allah ta'ala kuma ya zaɓi wasu, ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, sai ya fitar da waɗanda ake cewa manzanni, wanda su kuma ya ba su daraja da fifiko da matsayin da annabawa ba su samu. Kamar haka ne kuma daga cikin manzanni din sai Allah ta'ala ya sake tacewa, ya sake rairayewa, sai ya zaɓi guda biyar, ya fifita su akan sauran manzanni, sai aka sa musu suna ulul azmi minar rusuli, kamar yadda da kansa ya faɗa a cikin suratul Ahqaf. Daga cikin wayannan manzanni ulul azmi minar rusuli guda biyar, sai Allah ta'ala ya sake yin tankaɗe da rairaya, sai ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya fifita shi akan dukkanin annabawa da manzanni da mutane da mala'iku da aljanu da kowa da kowa. Ubangiji ta'ala ya yi haka ne saboda shi ne yake yin halitta, kuma shi ne yake da iko ya zaɓi abin da yake so daga cikin halittarsa ya fifita wani akan wani. To kamar haka ne, ‘yan uwa musulmi, Ubangiji ta'ala sai ya zaɓi wato kwanaki guda 10 na wannan wata, ko kwanaki 10n farko na wannan wata da muke ciki, wato watan Zulhijja, sai ya fifita su akan sauran kwanakin shekara. Daga cikin kwanaki 10n kuma sai Allah ta'ala ya ɗauki kwana na ƙarshe, wato yini na 10 kenan, shine yinin Arfa, sai Allah ta'ala ya fifita shi akan wato sauran wa'innan kwanaki. ‘Yan uwa musulmi masu girma, hakika mu sani cewa wa'innan kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja, Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa da su saboda girmansu, saboda falalansu, Da darajarsu. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul fajri, ya ce wal fajri wa layalin ashrin, ina rantsuwa da lokacin alfijir, lokacin asubahi, sannan ina rantsuwa, in ji Ubangiji, da kwanaki ko darare 10, wato na farkon watan Zulhijja, kamar yadda Abdullahi dan Abbas da Ibn Zubair da Imamu Qatada ibn Di'ama ibn Qatada ibn Aziz Abu Salma As-Sadusi Abu Khattab suka faɗi cewa Allah yana rantsuwa ne da kwanaki 10 farko na wannan wata. Sannan an samu hadisi ingantacce, ko kuma mu ce wanda yake da daraja ta ƙarshe, ruwayar al-Imam Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yake jingina wannan hadisi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: ma min ayyamin al'amal as-salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Babu wasu ranaku da aikin alkhairi ya fi soyuwa a wajen Allah sama da wa'innan kwanaki guda 10. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Sai sahabbai suka daga hannu suka yi tambaya suka ce: ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Yanzu hatta jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, mutum ya fita jihadi a kashe shi a filin daga, shi ma ba zai samu daraja da matsayi ba kamar wanda ya yawaita ayyukan alkhairi a cikin wa'annan kwanaki guda 10, ya Rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: walal jihadu fi sabilillah. Kai ko da jihadi ne mutum ya fita domin ɗaukar kalmar Allah, to ba zai samu daraja da matsayin da mutumin da ya yawaita ayyukan alkhairi a cikin wa'annan kwanaki 10 zai samu ba, sai fa illa rajulan, ko kuma illa wato rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi thumma lam yarji bi dhalika min shay. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce illa rajulan, sai fa idan wani mutum ne wanda kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita da dukiyarsa da ransa a filin yaƙi, thumma lam yarji bi dhalika min shay, kuma bai dawo da komai ba, ma'ana yayi shahada a filin yaƙi, to shine zai fi mutumin da ya yawaita aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanaki matsayi da daraja a wajen Allah. Ya ku yan uwa masu imani, hakika riskar wa'annan kwanaki, idan Allah ta'ala ya tsawaita rayuwar mutum ya ga wa'annan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, to wannan wata dama ce ya samu da zai yi amfani da ita ya yawaita ayyukan da'a. Malamai suka ce a cikin wato kwana 360 da wani abu da ke akwai a shekara, to idan ka kalli kwanaki, yini kenan, daga fitowar rana zuwa lokacin sallar magrib, to wa'innan kwanaki guda 10 babu kamar su. Ranar Arfa kuma ita ce ranar da babu kamar ta gaba ɗaya a cikin kwanaki da ko a cikin ranar. Amma idan ka kalli ta fuskar darare, dare ba yini ba, to sai a ce kwanaki 10 ƙarshe na wato watan Ramadan su ne suka fi falala, su suka fi daraja, kamar yadda kuma daren Lailatul Qadr shi ma ya fi sauran kwanaki 9. To riskar wa'innan yini guda 10 ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ta'ala yake yi ma bawa ya ga zuwan wa'innan kwanaki. Don haka lokaci ne da ya kamata mutum ya yawaita ayyukan alkhairi domin ya samu ribatuwa ko ya samu lada mai tarin yawa, ya samu matsayi da daraja a wajen Ubangijinsa. Daga cikin abubuwan da ke nuna mana falala da daraja da fifikon da wa'innan kwanaki 10 suke da shi, ya ku yan uwa musulmi, shine na farko, Allah ya yi rantsuwa da wa'innan kwanaki ko wa'innan yini guda 10, wanda duk abin da Allah ya rantse da shi, to Allah yakan yi rantsuwa ne da shi don ya nuna muhimmancin wannan abu. Misali, Allah ya ce nun wal qalami wama yasturun. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ta'ala ya rantsuwa da alƙalami da abin da mala'iku suke rubutawa saboda wani important information da Allah yake so ya isar zuwa ga bayansa. Haka Allah ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce la'amruka. To haka dai Allah yake ɗaukar wasu abubuwa ya yi rantsuwa da su domin ya nuna muhimmancinsu. To sai Allah ya rantsuwa da wa'innan Yini 10 farko na watan Zulhijja. Abu na biyu, a cikin wayannan kwanaki 10 na farko na wannan wata, a cikinsu ne Allah ta'ala wato ya shar'anta ibada ta aikin hajji. Sannan kuma ya yi umarni cewa a yi kuwa da shela zuwa ga dukkanin halittu cewa Allah ta'ala ya shar'anta masu ibada ta aikin haji wanda ake fara yin ta daga yini na 8, shine wato a yawmut tarwiya. To daga wannan yini na 8 ake fara wato ayyukan haji. To wayannan kwanaki, kaga yini na 8, na 9, na 10, dukkanin suna cikin wayannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Allah ta'ala ka datar da mu. Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Ubangiji ta'ala wato ya umarce shi cewa wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Allah bayan ya umarci Annabi Ibrahim ya kammala jaddada ginin ɗakin Ka'aba, sai ya ce kai kira da yekuwa da shela zuwa ga dukkanin mutane na duniya cewa Ubangiji ta'ala ya shar'anta masu su zo su gabatar da ibada ta aikin haji, kuma waɗannan mutane za su amsa kiran da za a yi masu, za su riƙa zuwa daga kowane sashe, daga kowane lungu, daga kowane sako na duniya. Za su zo, wasu za su zo a ƙafa kamar yadda kakanni da sauran al'ummar da suka gabata suka riƙa yi. Wasu za su zo akan dabbobi. Gashi yau duniya ta ci gaba, ana zuwa akan jiragen sama, ana zuwa akan jiragen ruwa, ana zuwa akan kaza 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 da sauransu. To a wannan lokaci da Ubangiji ya ce mashi isar da wannan sako zuwa ga duniya, sai Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa, ya Ubangiji, wama yablughu sauti, to me zai iya isar da sako na zuwa ga duniya gaba ɗaya? Sai aka ce da shi, fa alaikal adhanu wa alayyal balagh, kai dai ka je ka isar da saƙon. Ubangiji ya ce ni ne zan ɗauki sautin naka in isar da shi ga dukkanin mutanen da suke rayuwa a duniya. Nan take kuwa Annabi Ibrahim ya yi biyayya zuwa ga umarnin Ubangijinsa, sai ya zo ya tsaya a kan makamu Ibrahim da muke ji. Yana hawa kan wannan wuri sai dutsen ya ɗaga, yadda ka san wato lifta ko elevator yana ɗagawa, sai dutsen ya yi sama har sai da ya kai tsawon shi ya kai daidai da manya-manyan duwatsu da suka fi kowane tsawo a wannan area. Yana kaiwa wannan wuri sai ya sanya hannuwansa ko yatsunsa guda biyu a cikin kunnuwansa, yana cewa, yana juyawa kudu da arewa, to hagu da dama, gabas da yamma, yana isar da wannan saƙo, yana cewa, ala ko ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya, inna rabbakum qad bana baitan wa kataba alaykum alhajj. Ubangijinku ya gina wani daki kuma ya wajabta muku ku zo ku kawo ziyara a wannan daki domin gabatar da ibada ta aikin haji. Mai ruwaya, kamar yadda Imam al-Baghawi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya kawo, yace da Annabi Ibrahim ya faɗi wannan magana, dukkanin wanda aka kaddara masa zai je aikin haji, fa ajabahu kullu man kana yahujju min aslabil aba'i wa arhamil ummahat. Duk wanda aka kaddara masa zai je aikin haji sai da ya amsa wannan kira. Kuma wannan ana magana da waɗanda ba su duniya a lokacin, tun daga lokacin har zuwa ƙarshen ranar tashin alkiyama, duk wanda zai je aikin haji sai da ya amsa wannan kira. Me mutane suka ce a wannan lokaci da suka amsa kira da suka ce? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kowa duk wanda kaga ya je aikin haji, to sai da ya amsa wannan kira, sai da ya wannan talbiya ko talbiya a wannan lokaci da Annabi Ibrahim ya isar da wannan sako. To almuhim, yan uwa musulmi, mu kalla, ashe Ubangiji ta'ala ya yi bayanin yadda za a yi wannan ibada da ya shar'anta tun lokacin Annabi Ibrahim a daidai cikin wa'innan kwanaki na 10 farko na watan Zulhijja. Abu na biyu daga cikin, ko abu na uku daga cikin abubuwan da ke nuna mana falala da muhimmancin wa'innan kwanaki guda 10 na farko shine Ubangiji ta'ala ya gayyaci Annabi Musa alaihi salam cewa ya same shi a Turu Sina, yana so ya gana da shi, ya bashi wani sako, su magana ba tare da an samu shamaki na mala'ika tsakaninsu ba.
Annabi Musa ya tafi, da ya tafi Allah ta'ala ya ce masa zai yi kwana 30 ne. Da Annabi Musa ya kwana 30, kamar yadda ruwayoyi suka zo, sai ya fahimci cewa tunda yana azumi kamar yanayin bakinsa ya canza. Shikenan sai ya aswaki. Sai Ubangiji ta'ala ya ce to an ƙara maka kwana 10. Sai kwanakin suka zama guda 40, kamar yadda Allah ta'ala ya yi bayanin su a cikin suratul A'raf: wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Annabi Musa bayan ya gama ganawa da Ubangiji sai ya ce, ya Ubangiji, ni ko ina da shauki, ina son in ganka ido da ido. Sai Ubangiji ya ce da shi, ya kai Musa, ba za ka iya gani na ido da ido ba a duniya, domin sinadarin halittar ɗan adam a nan duniya ba ta da ƙarfin da za ta iya ganin Ubangiji. Amma domin Ubangiji ya sake tabbatar masa ya bashi natsuwa, sai ya ce amma dubi wani dutse da yake kusa da kai, idan dutsen ya tabbata yadda yake to za ka gani, idan ko dutse ya canza daga yadda yake to lalle ba za ka gani ba. Annabi Musa yana duban wannan dutse, sai Ubangiji ta'ala ya bayyanar da wani sashe na haskensa zuwa ga dutsen. Nan take dutsen ya koma gari. Annabi Musa ya faɗi a some. Can da ya farfaɗo sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tubutu ilaika, ya Allah na tuba, ya Ubangiji ina neman gafara, ina neman afuwa. Ƙarshe Ubangiji ta'ala ya gafarta masa kuma ya faɗi wasu abubuwa da ya yi masa na matsayi da zaɓensa da ya yi. Duka wannan ya faru ne a cikin wa'annan kwanaki na ko wani sashe na wa'annan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. ‘Yan uwa musulmi, abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke nuna mana falalar wa'annan kwanaki a gurguje shine a cikin wa'annan kwanaki 10 ne ake samun yawmun nahar, wato ranar suka, ranar da ake yanka dabba, ko dai masu aikin hajji su hadaya ko kuma wanda suke mazauna gida su yi layya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1099, yake cewa mafi girman kwanaki a wajen Allah su ne yawmun nahar, ranar suka, ranar 10 ga wata, thumma yawmul qar, sannan sai 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Abu na biyar daga cikin abubuwan da ke nuna mana falalar wayannan kwanaki, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wato shine sanin cewa su ne kwanaki mafiya daraja, mafiya fifiko a cikin yini 360 da wani abu da ke akwai a cikin shekara. Sannan abu na shida daga cikin abin da ke nuna mana girman wa'innan kwanaki da falalarsu da darajarsu da matsayinsu shine a cikin wannan kwanaki 10 ne ake samun yinin Arfa, ranar Arfa. A wannan rana ta Arfa, Ubangiji ta'ala yakan gafarta wa da yawa daga cikin bayansa. Allah ka sa muna ciki. Sannan kuma Ubangiji ta'ala wato yakan yi alfahari wa mala'iku da mutanen da suke tsaye a filin Arfa. Allah yakan ce da mala'iku, ku duba, ku hango filin Arfa, ku kalli yadda bayina suka tsaya a wannan yini, ba dan komai ba, suna cikin rana, suna cikin kaza. Idan ma misali shugaban kasa ne, haka zai tsaya a wannan yini, da shi da wanda yake bai da wani matsayi, da wanda ya fi kowa matsayi, kowa a wannan wuni za su tsaya kuma da sutura iri ɗaya. To Ubangiji ta'ala zai yi alfahari da wannan, wato ya alfahari wa mala'iku. Yan uwa musulmi, wannan suna nuna mana ko wa'innan wasu ne daga cikin nassoshi na ayoyin Alkur'ani da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke nuna mana falalar wa'innan kwanaki. To idan al'amari ya kasance haka, ashe yana da matuƙar muhimmanci kowane musulmi ya san cewa wannan ranaku suna da falala, suna da daraja, suna da matsayi, kuma ya taking privilege da advantage na wa'innan kwanaki ko wannan dama da yake da ita, ya yawaita ayyukan alkhairi. Daga cikin ayyukan da ake so mutum ya yawaita na alkhairi a cikin wa'innan kwanaki shine mutum ya yawaita dukkanin wani aikin da'a. Wato generally duk abin da kasancewa wannan aiki ne da Allah ke so, to ana so ka yawaita yin sa.
Musamman ka yawaita ambatan Allah, ka yawaita karatun Alƙur'ani, neman ilimi, sadar da zumunci da sauransu. Abu na biyu, ana so mutum ya lizinci halartar sallar jam'i a cikin lokaci. Domin Ubangiji ya faɗa a cikin alhadithul qudusi ya ce wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai taɓa samun kusanci da ni ba da wani aiki sama da abin da na wajabta mashi. Abu na uku, malamai suka ce ana so mutum ya yawaita zikirin Allah, tunda Allah ya ce liyadhkuru smallahi, ko kuma wato domin kamar yadda ya zo a can cikin suratu Alhajji, Allah yake cewa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Mutane su yawaita ambatan Allah a cikin al-ayyam al-ma'lumat, wanda su ne wa'innan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ana so mutum ya yawaita sadaka a cikin wa'innan kwanaki. Hadisi ya tabbata kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito daga sahabi Abu Hurairah, ta Allah ta'ala ya kare yarda a gare shi, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da yayi sadaka wadda ta kai daidai da misalin girman dabino daga abin da yake sos ɗin shi halal ne, abin da ya bayar da sadaka ɗin bai wuce girman dabino ba, ko kuma ka ɗauka dabino ne guda ɗaya, amma ta hanyar sos wanda yake na halal. Dama kuma Allah baya karɓar wani aiki sai wanda aka same shi, ko baya karɓar wata sadaka sai wanda aka samu abin yin sadaka ɗin daga hanya ta halal. To Ubangiji ta'ala zai karɓi wannan sadaka da mutum ya yi, wato zai accepting ɗinta. Sannan Ubangiji ta'ala wato zai riƙa kula da ita, yana monitoring ɗinta ko yana supervision ɗinta. Haka Allah zai ci gaba da kula da ita kamar yadda mutumin da yake da ɗan ƙaramin sa ko ɗan ƙaramin raƙumi yake kula da dabbarsa har lokacin da wannan sa zai kai ya zama bijinin sa ko. To haka Allah ta'ala zai riƙa kula da wannan sadaka dan har sai ta fi girman dutse. Misali ka ce zuma, to sai ta fi wannan dutsen girma. To ana so mutum yawaita sadaka a cikin wayannan kwanaki. Abu na biyar kuma na ƙarshe saboda lokaci, mutum ya yawaita takbira da tahlilat da kuma tahmidat. Wato mutum ya yawaita la ilaha illallah, ya yawaita alhamdulillah, ya yawaita Allahu akbar. Dama kuma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa mafi girma ko mafi falalar abin da na faɗa da ni da annabawa da suka zo kafina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yinin Arfa addu'a mafi falala shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu damar amfani da wannan lokaci mu yawaita ayyukan ibada. Allah ta'ala ka gafarta mana. Daga ƙarshe akwai yan uwa da aka ce suna da bukatoci daban-daban, suna fara addu'a. Allah ta'ala ka san su, ka san bukatocin su na alkhairi, Allah ka biya musu, Allah ka biya mana. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawabi wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa